أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور مهدثاتها, فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Jiya mun yi karatu zuwa ƙarshen suratul mujadala. Suratul hadid, na'am, zuwa ƙarshen suratul hadid. Abinda muka karanta a ciki daidai Allah ya ba mu ladansa. Yau insha Allah za mu shiga cikin suratul mujadala. Suratul mujadala sura ce madaniya. Kamar yadda muka sha nanatawa cewa duk lokacin da aka ce sura madaniya ce, to galibin abin da suran take karantaswa tana bayani ne akan hukunce-hukuncen shari'a da Allah subhanahu wata'ala ya shar'anta ma bayi yadda za su gudanar da addininsu da kuma mu'amala a tsakaninsu. Ɗaya daga cikin manya-manyan darussa da suratul mujadala take karantaswa shine hukunce-hukuncen zihari. Zihari shine mutum ya haramta matarsa wa kansa ta hanyar lafazin kwatanta ta da wadda ta haramta a gare shi. Jama'a mun fahimta? Kamar ya ce idan ya sake zama da ita ko ya sake kwanciya da ita kamar ya kwanta da uwar da ta haife shi, to wannan shi ake ce mai zihari. To suratul mujadala ta yi bayani akan hukunce-hukuncen zihari da kuma yadda ake kafara na shi zihari. Suratul mujadala ta yi bayani akan hukunce-hukunce da ya shafi ganawa idan za a tattauna, tattaunawan ta alkhairi ce ko ta sharri ce, akan me za a tattauna. Jama'a mun fahimta? Ladubban majalisi, yadda za a yi zamantakewa a kowane irin majalisi, da kuma yadda idan wani ya zo waje ya matse ya cunkushe ba shi da inda zai zauna, Allah ya ce ku ɗan buɗa mishi, wadda suka buɗan su ma Allah zai ɗan buɗa musu. Suratul Mujadala ta yi magana akan hukunce-hukunce na zamantakewa tsakanin waɗanda suka yi imani da Allah da kuma yadda za su zauna da waɗanda suka munafirci kansu, suka munafirci al'ummar musulmai. Muna roƙon Allah ya mana jagoranci, Allah ya ba mu ikon karanta daidai, idan mun karanta ya ba mu ikon aiki da shi. Allah ya sa abin da muke karantawa na Alƙur'ani ya zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. Allah ya taimake mu. To arama sai Allah ya ce.
بسم الله الرحمن الرحيم. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير.
Ya tabbata a cikin sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, sababin saukar wannan aya da an ma ya karanta da waɗansu ayoyi da za su biyo bayanta, wani abu ne ya faru a gidan wani sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ake ce mishi Aus ibn Samit, tsakanin shi da matarsa da ake ce mata Khawla bintu Sa'alaba. Wata rana Aus ya shigo gidansa, sai ya zo ya ga al'amurra ba yadda ya kamata su kasance ba. To sai ya ma matarsa faɗa, da ya mata faɗa sai ta hauro mishi, sai ya fusata, sai ya ce mata, anti alayya ka zahari ummi. Ma'ana idan na sake zama da ke kamar in zauna da uwar da ta haife ni. Jama'a mun fahimta? Wata riwaya ta ce ya neme ta ne ya kusance ta, sai ta ƙi, sai ya yi fushi, sai ya ce to idan ya sake kwanciya da ita kamar ya kwanta da uwar da ta haife shi, ba ya mata zihari ba? Kafin zuwan musulunci, idan mutum ya ma matarsa zihari, wannan wata ɗabi'a ce, al'ada da Larabawa suke gudana a kanta. Idan mutum ya ma matarsa zihari, to sun rabu kenan, sun rabu har abada, babu aure tsakaninsu, kuma ba da su sake zaman aure ba. Jama'a mun fahimta? Lokacin da Aus ya faɗa wa matarsa wannan kalma na zihari, ya haramta ta makansa, to kaga ai babbar magana ne. Lokacin da ta ji wannan kalma na zihari, sai ta ɗauki hijabinta sai ta sa, kawai sai ta yi gidan manzon Allah alaihi salatu wassalam. Ta je babban gida, ta je ta samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai take gaya mishi irin abin da ya faru tsakaninta da mijinta, ga kuma matsayi da mijinta ya ɗauka na yi mata zihari. Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin babu wani hukunci da aka saukar a game da wannan al'ada da Larabawa suke tafiya a kanta. Annabi sai ya ce mata, to ai ina ganin magana ya ƙare, ina ganin ai zaman ku ya ƙare kenan. Ta ce ina tsammani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai fahimci abin da nake faɗa ba ne. Ta ce ya manzon Allah, wannan mutum ya aure ni tun da yaranta ta, yanzu sai da na tsufa mun zihari. Mun haifi ‘ya'ya da yawa, waɗannan ‘ya'ya idan na kwashe su na tafi da su gidanmu, yunwa zai kashe su, domin ba mu da ƙarfin da za mu iya riƙe su. Idan na bar mishi su a hannunsa za su tagayyara, za su watsi, domin ba shi da mai kula mishi su. Annabi ya ce ki yi haƙuri, wannan hukuncin dai ina ganin zama tsakaninki da shi ya ƙare. Sai ta ɗaga hannunta sama ta ce ya Allah, Allah ka shigo cikin wannan magana. Nana Aisha matar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam take cewa alhamdulillahi alladhi wasi'a sam'uhul aswat. Tace dukkan yabo da godiya ya tabbata ga Allah wanda jinsa ya riski kowane irin sauti. Al-Imam al-Bukhari ya fidda riwaya. Tace alhamdulillahi alladhi wasi'a sautuhu al-aswat. Tace dukkan yabo da godiya ya tabbata ga Allah wadda jinsa ya riski kowane irin sauti. Tace laqad ja'atil Mujadila ila nabi sallallahu alaihi wasallam. Tace fa wannan mata da ta zo ta suke magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta zo gun Annabi sallallahu alaihi wasallam, tukallimuhu, tana magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma asma'u ma taqulu. Tace ni dai bani jin abin da take faɗa. A wata riwaya tace ina jin wani sashi, bani jin wani sashi, wa ana fi nahiyatil baiti, ina can gefen ɗaki na ina zaune. Fa anzalallahu, Subhanahu wa ta'ala, sai ga Allah ya aiko mala'ika Jibril da qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha. Allah ya ji zancen bayanin matan nan da take tattaunawa da kai akan sha'anin mijinta. Nana Aisha tace tsarki ya tabbata ga Allah, ni fa a ƙofar ɗaki na ake tattaunawa. Tace ba duk abin da matan nan ta faɗa nake ji ba, tace amma Allah daga saman saman sama ta bakwai ya ji abin da matan take faɗa. Tace laqad ja'atil Mujadila ila annabi sallallahu alaihi wasallam tukallimuhu, ta zo tana magana da annabi sallallahu alaihi wasallam, wa ana fi nahiyatil bait, tace ni ina gefen ɗaki, ma asma'u ma taqul, ni bani jin me matan nan take faɗa. Fa anzalallahu subhanahu wa ta'ala, Allah madaukakin sarki sai saukar da qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha, ay turaji'uka fi zawjiha, tukhatibuka fi zawjiha. Allah ya ce haƙiƙa Allah ya ji maganan matar nan da take tattaunawa da kai, ka yi bayani, ta yi bayani, ka yi bayani, ta yi bayani, fi zaujiha ai fi sha'ani zaujiha, a game da sha'anin mijinta, wa tashtaki ila Allah, tana kai kukanta zuwa ga Allah, wallahu yasma'u tahawurakuma. Allah ya ce hakika Allah ya ji wannan muhawara da kuke yi, inna Allah sami'un basir, lalle Allah mai ji ne, Allah mai gani ne. Jama'a mun fahimta? Allah ya ji. Allahu ya alamu ma tahmilu kullu unsa.
الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار. عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال. سواء منكم من أسر القول ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار.
Allah yana bayani game da iliminsa. Allahu ya alamu ma tahmilu kullu unsa. Allah ya ce Allah ya san abin da kowace mace take ɗauke da shi a cikinta. Ba fa mutum ba kawai, ba fa aljana ba kawai, ko tinkiya ce ko tururuwa ce. Allah ya ce abin da take ɗauke da shi na juna biyu, Allah ya san me take ɗauke da shi. Ya sani ko bai sani ba? Wa ma tajidul arhamu, abin da mahaifa zai yi barin shi, wa ma tazdadu, abin da mahaifa zai haɓakar da shi ya kai an haife shi. Allah ya ce duka Allah ya sani. Wa kullu shay'in indahu bi miqdar, komai da komai yana da iyaka da ajali da Allah ya ajiye mishi. Alimul ghaibi wash shahadatil kabirul muta'al, Allah shine masanin abin da yake fake, shine masanin abin da yake bayyane, al-kabirul muta'al, wanda yake mai girma da ɗaukaka. Allah sai ya ce sawa'un minkum man asarra alqaula, Allah ya ce daidai ne a cikinku wanda ya sirranta zancensa ya je kunnen ɗan uwansa ya yi magana yadda babu wadda zai ji sai wadda aka mishi maganan a sirrance, wa man jahara bihi, da wadda ya bayyanar da maganan ya yi shi a laspika. Allah ya ce ni fa duka ɗaya ne a gona. Da maganan da ka ja wani gefe ko ka yi ba wadda ya ji, da wadda ake yi a laspika, shi Allah duka abu ɗaya yake ji a wajensa. Sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bihi wa man huwa mustakfin bil laili wa saribun bin nahar. Haka wadda ya kura ya buya sai da dare ya tsala ya je ya kulla abin da zai kulla. Allah ya ce ni abu na ɗaya ne da wadda ya fita bakin titi yayi abun kowa yana ganin shi. Fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa wa in tajhar bil qawli fa innahu
وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى.
wa in tajhar bil qawli, idan ka bayyanar da zancenka za ka yi magana sai ka yi shi kowa ya ji, fa innahu shi Allah ya alamu sirra, ba abin da ka bayyanar ba, a'a abin da ka sirranta ya sani, wa akfa, abin da aka ɓoye shi mafi ɓoyuwa, abin da ka bar shi a ranka ma Allah ya san shi.
Nana Aisha ta ce tsarki ya tabbata ga Allah. Ta ce ga abin ni a kofan ɗaki na ake tattaunawa. Ta ce amma ba duk abin da ake faɗa nake ji ba. Ta ce amma Allah ya ji, Allah kan aida ma zai ji. To lokacin da matan nan ta koka wannan matsayi da yanayi da ta shiga, ta farfaɗi maganganu da yawa masu ƙarfi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta nuna shekarunta, ta nuna yawan ‘ya'yanta, ta nuna a sanadiyan wannan ziharin ‘ya'yanta da su iya galabaita, ta faɗi matsaloli da yawa. To Allah sai ya saukar da solution akan matsalarta da kuma sauran al'umma ila yawmil qiyama. Jama'a mun fahimta? Dama mata yana daga cikin yadda su abin da suka goge a kai shine ita mace sai ta yi abu tukunna take lissafi. Jama'a mun fahimta? In za ta ci kwalan mijinta sai ta ci kwalan, to kunna sai ta dawo ta yi lissafin ya dace ko bai dace ba. Jama'a mun fahimta? Eh, ita mace haka take. In za ta ɗauki mataki to fa sai ta gama ɗaukan matakin, komai zai tafasa ya ƙone, to tukunna kuma sai ta dawo sai ta faɗa, to kuma sai ta dinga lissafi. Saboda haka in za ta kashe aurenta ba ta lissafi, ita dai kawai in kai ɗan halal ne ka sake ta. In an sake ta a ina za ta zauna wannan dube dame ta ba. Babanta ya mutu, a gidan babbanta za ta zauna, wannan duk ba ta lissafi. Idan ta je gidan babbantan da su daidaita da matan babbantan, wannan duk ba ruwanta. A gidan yayanta za ta zauna, yayanta zai iya ɗaukan ɗawainiyanta, wannan duk bai shafe ta ba. In ta fita ta bar 'ya'yanta, wane ne zai mata tarbiyyar 'ya'yanta, wannan duk bai shafe ta ba. Sai an ba ta takardan tukunna sai ta je ta zauna ta fara wannan lissafi. Shi yasa su ake buƙatar a samu tsayayyu a kansu. Gata wa mace shine a ce ita tana da tsayayye a kanta. To kun ga mijinta ya shigo ya yi magana ta amsa, yanzu kuma abu ya ɓaci, ta ɗauki hijabinta ta je neman fatawa. Jama'a mun fahimta? Mata ku ji tsoron Allah, ku dinga gudanar da al'amuranku ta fiskar da za ta amfane ku. Wanda yake da ilimin addini ko yake sauraron karantaswa na addini, ai ya kamata a ce yana da tsari, haka ne ko? Nadama ko a rayuwar duniya ne muni take da shi, nadama ko a duniya ne muni take da shi. To galibi abin da yake haifar wa mata manya-manyan matsaloli shine cutar da mazajensu da suke, wallahi cutar da mazajensu da suke. Wata mata, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana magana da ita, ya tambaye ta game da mijinta, ta yi mishi bayani. Sai ya ce mata to ki lura ki kiyaye shi mijinkin nan, fa innahu jannatuki wa naruki, mijinkin nan shine wutanki shine aljannarki. Duk yadda mata ta kai ta kawo ba za ta samu rahamar Allah ba ranar alkiyama har sai ta yi biyayya wa mijin aurenta. Jama'a muna fahimta? Matukar dai biyayyan ba akan saba ma Allah ba ne, dole sai ta yi biyayya. Miji shine mafi daraja da kima a wajen mace sama da kowa a bayan ƙasa. Ka san wata duk duniya babu wadda ta rena kamar mijin aurenta. Wata duk duniya ba wadda ta rena kamar mijin aurenta. Shine ƙaramin danganta, duk wata bakar magana za ta gaya mishi, duk wani abun da zai cutar da ita zai cutar da shi, bai dame ta ba za ta gaya mishi. Za ta ce wa mijinta ɗan iska, za ta ce wa mijinta munafiki, za ta ce wa mijinta azzalimi, za ta iya zagin mijinta kowane irin zagi. To kaga ai irin wannan matan idan bata tuba ba ai ta yi asara. Idan bata tuba ba ta yi asara. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a cikin hadisi, law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin. Annabi ya ce inda zan kasance zan umurci wani yayi sujuda ma wani, ma'ana inda zan umurci wani ya bauta ma wani, la'amartul mar'ata an tasjuda li zawjiha. Annabi ya ce da na umurci mace ta yi sujuda wa mijinta, ma'ana inda zan ba da izini wani ya bauta ma wani, to mace Ba wa mala'iku za ta bautawa ba, ba wa manzanni za ta bautawa ba, ba wa annabawa za ta bautawa ba. Annabi ya ce inda zan ba da izini ma wani ya bauta ma wani, annabi ya ce to mace bautan mijinta ita za ta yi. Jama'a mun fahimta? Min izami haqqihi alaiha, saboda girman haƙƙin miji da yake kanta. To amma wata dukkan waɗannan ababa bai dame ta ba. Idan ta tashi cin mutuncin mijinta kawai za ta ci mutuncin mijinta. Wannan yana daga cikin abubuwa da yawa da ya hana mata su ji daɗin rayuwa ko kuma su samu sauƙi a cikin rayuwarsu, saboda wanda ya fi girman hakki a kansu shi suka fi cutarwa a rayuwarsu. Wani hadisi na Abdullahi ibn Abbas, al-Imam al-Bukhari ya fi da hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana bayani game da Isra'i da Mi'raji da yayi. Annabi ya ce uritun nara, an nuna mini wuta, an nuna mini aljanna. Uritun nar, annabi ya ce an nuna mini wuta. Falam ara kal yaumi manzaran qattu afza. Annabi ya ce tun da nake ban taba ganin wani abun firgita ba. Annabi ya ce irin ganin wuta da na yi, wani abu mai tashin hankali wanda yake ɗauke da firgitarwa. Annabi ya ce ni ban taba ganin kamar wuta ba. Allah ya tsare mu daga wuta. Wa ra'aitu aksar ahliha nisa. Annabi ya ce sai na ga mafi yawan 'yan wuta, majority na 'yan wuta mata ne. Jama'a, idan mace tana da natsuwa da sanin ya kamata makanta, wannan hadisi ba abin fargaba ba ne a wajenta. Wa ra'aitu aksar ahliha an-nisa. Annabi ya ce sai na ga mafi yawan 'yan wuta, annabi ya ce mata ne. Kalu bima ya Rasulallah? Sahabbai suka ce saboda mai manzon Allah, me ya tara mata a wuta, me ya kai mafi yawan 'yan wuta suka zama mata ne? Kala sai ya ce bi kufrihinna, saboda kafircewarsu. Kila sai aka ce ya Rasulullah, ya manzon Allah, a yakfurna billah, suna kafirce ma Allah ne? Kala ya ce yakfurna al-ashir, ba kafirce ma Allah ba ne, cutar da mazajensu shi ya tara su a wutan jahannama. Jama'a muna ji? Yakfurna al-ashir, al-ashir bi ma'ana az-zawj. Allah ya ce cutar da mazajensu. Wata za ta cutar da mijinta da harshenta, za ta cutar da mijinta da aikinta, abin da bayi so shi za ta yi. Zai fito ya gaya mata, ya ce mata abu kaza yana cutar da ni, ba ni so. To duk ran da take so ta bata mishi rai, wannan abin za ta yi. A yakfurna billah, aka tambayi annabi suna kafirce ma Allah ne? Kala ya ce yakfurna al-ashir, butulce wa mazaje da cutar da mazajensu. In uwa mun fahimci hadisin da kyau, kaga wannan hadisin ya nuna mana ba ridda ya kai mata suka yi yawa a wuta ba, bakin sallah ya tara mata a wuta ba, bakin azumi ya tara mata a wuta ba, bakin karatun alkur'ani ya tara mata a wuta ba. Annabi ya ce abin da ya tara mata a wuta cutar da mazajensu. Yakfurna al-ashir wa yakfurna al-ihsan. Annabi ya ce kuma suna butulci ma kyautatawa. Jama'a mun fahimta? Wata fa abinci ne mijin zai kawo gidansa, abincin ya kawo ne ta sarrafa da ita da 'ya'yanta, abin da za su ci na abincin ya fi abin da shi zai ci, amma za ta saci abincin ta je ta sayar ta yi wani bukatanta da shi. Wannan butula ce ko ba butula ba ce? Butula ce. Zai fita ya wuni yana neman abinci, ya kawo abincin don su samu rufin asiri a gidan, ta saci abincin ta sayar. Wannan ta yi butulci makyautatawa ko ba ta yi ba? Kai akwai fa matar da zaka samu ba fa sai da abinci ba, ita ce ba ta da lafiya, ita ce ba ta da lafiya, mijin zai ɗauki kuɗi ya bata ta je asibiti a duba ta ta sayi magani, a kuɗin sayan maganin jinyantan kuma ta cuce shi. Yana faruwa ko bai faruwa? Jama'a mun fahimta? Ba fa za ta sayo mishi magani ba ne sha, Ba fa za ta sayo wa mahaifiyarsa ba ne, ba fa za ta sayo wa mahaifinsa ba ne, ba fa za ta sayo ma waninsa ba ne. Ita ce ba ta da lafiyan, ita ce za ta sha maganin, amma shi zai ba ta kuɗin maganin, amma ta cuce shi a kuɗin maganin. Jama'a mun fahimta? Annabi ya ce wa yakfurnal isa, suna butulci ma kyautatawa. Law ahsanta ila ihdahunna dar, annabi ya ce inda zaka kyautata wa ɗayansu iya zamani, kai aikinka a duniya kyautata wa matarka, sun mara'at minka shay'an, annabi ya ce duk ran da ta ga wani abu, duk kankantan abin da bai mata ba, qalat, ce maka za ta yi, ma ra'aytu minka khairan qattu, za ta ce ita bata taba ganin alkhairi a zama da kai ba, me ma amfanin da zama da kai? Suna faɗa ko ba sa faɗa? Haka ne. Law ahsanta ila ihdahunna dar, annabi ya ce inda zaka ƙara ai shekarunka a rayuwa, kai duk zamanin da Allah ya baka aikinka kyautata wa matarka, sun mara'at minka shay'an, sai ta ga wani abu da ba ta so, qalat, ce maka za ta yi, ma ra'aitu minka khairan qattu, ni ban ga amfanin zama da kai ba da dai. Haka za ta gaya. Mata ku ji tsoron Allah. Wata kuma cewa da annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, thumma ra'at minka shay'an, idan ta ga wani abu, ka mata wani abu da bai mata daɗi ba, wata zaka samu laifin kan shine da ka yi aure.
Na'am.
Haka ne, wata laifin da zaka mata ka zama dan wuta kalidi na fiha abada shine, eh haka ne, shine in da ka yi aure. To in da ka yi aure ka zama munafiki, ka yi baki a idona, komai ba abin da ba za ta faɗa. Eh, abokin da ta ganka da shi ma kuna yawo, shi ma munafiki ne, shi ma wanda ta ganka da shi, shi ma munafiki ne. Laifinka shine za ka yi aure. Kuma yana daga cikin abin da mata suka jahilta, ba tsananku ya sa ake ƙara aure ba, ba ƙinku yake sa a ƙara aure ba, ba gajiya da zama da kuke sa a ƙara aure ba, yanayi ke sa a ƙara aure. Yanayin da mai gida ya samu kansa, yanayin da rayuwa take gudana, yanayi ke sa a ƙara aure. Ba ya gaji da zama da ke ne zai sa ya ƙara aure ba. Kuma don Allah, idan ba a ƙara aure, matan nan duka da su shiga? Ba za su shiga ba. Ba za su shiga ba. Yanayi ke kawo a ƙara aure. Ba ya tsane ki ba ne, ba bai son ganin ki ba ne. Yanayi ke kawo a ƙara aure. Ku ji tsoron Allah, ku daina cutar da mazajen ku. Ku ji tsoron Allah, ku daina cutar da mazajen ku. To sai ta yi duk abin da ta yin kuma shikenan, kuma sai nadama sai ya biyo baya. Cewa mijin za ta yi ya sake ta in shi ɗan halal ne, sai ta zo ta yi zawarcin shekara 3, sai an zo ana tafsiri ta aiko tambaya, ita shekaranta 3 ba ta samu ba, a taya ta addu'a Allah ya ba ta miji na gari. Eh, Allah ya ba ta miji na gari. Jama'a mun fahimta? To kun ga wannan baiwar Allah, ita da kanta ta taso ta zo ta samu annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ta kuma koka mishi abin da ya faru tsakaninta da mijinta na zihari da ya mata, ta nemi mafita, Allah kuma subhanahu wa ta'ala ya ba da mafita din. Jama'a mun fahimta ko? To kaga duk abin da mutum zai yi a rayuwa ya kauce mai yin abin da zai zo ya yi dan da na sani. Jama'a mun fahimta? Allah ya ce qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha. Allah ya ji zancen matan nan da take tattaunawa da kai, ka faɗa ta faɗa, ka yi bayani ta yi bayani, fi zawjiha game da sha'anin mijinta, wa tashtaki ila Allah, tana kai kukanta zuwa ga Allah, wallahu yasma'u tahawurakuma, hakika Allah ya ji muhawara da kuke da wannan mata, inna Allah sami'un basir, lalle Allah mai ji ne, Allah mai gani ne. To sai Allah ya ce
الذين يظاهرون منكم من نسائهم ما هن أمهاتهم إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا وإن الله لعفو غفور.
Allah madaukakin sarki ya ce, allazina yuzahiruna minkum min nisa'ihim, waɗanda suke zihari wa matansu daga cikinku, suke haramta ma kansu matansu ta hanyar irin waɗannan lafuzza da muka ambata. Allah ya ce abu na farko, ma hunna ummahatihim. Allah ya ce matansu ai ba uwayensu ba ne. Kun ji dokan farko? Idan ka ce idan na sake zama da ke kamar na zauna da uwata, in na sake kwanciya da ke kamar na kwanta da uwata, Allah ce ai ba uwarka bace. Kun ga ai an soke wani ɓangare na wannan jahiliyar. Domin a jahiliya su matsayin kenan, duk abin da zai sake alaka sai a ga a wannan ai in ya koma kuma ai ya kwanta da uwarsa, yana a zaman aure da uwarsa. Allah ya ce to ba uwarsa bace.
Allahu akbar.
Can ma a cikin suratul Ahzab ya ce ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfihi.
ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه وما جعل أزواجكم اللائي تظاهرون منهن أمهاتكم وما جعل أدعياءكم أبناؤكم ذلكم قولكم بأفواهكم والله يقول الحق وهو يهدي السبيل.
Allah ya ce ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfi. Allah ya ce da dai Allah bai taba sa ma wani zuciya biyu ba. Wani ne a cikin garin Makka suna mishi kallon mutum ne zakakuri mai basira mai kaifin hadda, har suna kiransa Zulqalbayn, wai mai zuciya biyu. Wai shi kwakwalwarsa biyu ce, wannan tana hadda, wannan tana hadda, wannan tana aiki, wannan tana aiki. Suka ce kuma kowace zuciya ɗaya kaifinta ya fi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da Allah ya tashi gwada su, sai aka fita wani yaki, aka je aka yi turnuku, sai aka koro Zulqarnain da gudu ba takalma, ya shigo garin Makka da mugun gudu. Mutane su gan shi suka ce wane yaya? Ya ce bari kawai, ina takalmanka? Bai gansu ba. Suka ce ƙarya ne, zuciyanka ba biyu ba ne, da ka san inda takalminka yake. To Allah sai ya martani ya ce ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfihi, da dai Allah bai taba samu wani zuciya biyu a kirjinsa ba, a ce shi zuciyarsa biyu yana iya kiyaye ababa da dukkan zuciyar. Allah ya ce bai sanya ma wani haka ba. Wa ma ja'ala azwajakum allati tuzahiruna minhunna ummahatikum, sannan Allah bai sanya matanku na aure da kuke musu zihari su zam uwayenku ba. Kenan don mutum ya ambaci matarsa da sunan uwarsa ta hanyar zihari, Allah ya ce ai ba uwarsa bace ko? Allah ya ce allazina yuzahiruna minkum min nisa'ihim, waɗanda suke zihari daga cikinku wa matansu, ma hunna ummahatihim, Allah ya ce matan ba uwayensu ba ne. In ummahatuhum illa allai waladnahum, Allah ya ce iyakar uwayensu su ne waɗanda suka aife su. Jama'a mun ji? Uwarka ita ce wacce ta aife ka. Yar mama sunanta akwai sunanta, kanwar mama akwai sunanta, amma uwa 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 wacce ta aife ka ita ce uwa. To matarka ta aife ka ne? Allah ce ba uwarka bace. In ummahatuhum illa allai waladanahum, Allah ya ce iyakan uwayensu su ne waɗanda suka aife su. Wa innahum la yaquluna munkaran min alqawli, Allah ya ce su dai kawai suna faɗin mummunar magana cewa matarka uwarka ce. Allah ya ce wannan maganan banza ne, magana ce a bar kyama, magana ce mai muni inji Allah. Jama'a mun fahimta? Wa innahum la yaquluna munkaran min alqawl, Allah ya ce lallai su ɗin nan suna faɗin mummunar magana daga cikin zantuttukan su na haramta matansu ta hanyar siffanta su da uwayensu a matsayin haramta su wa zuran. Allah ya ce kuma ƙarya ne, magana ce ta ƙarya, mummunar magana ce. Allah ya ce kuma zurce, ƙarya ce, ba uwarka bace, ba uwarka bace. Kai ma lokacin da kake faɗa ai ka san ba uwarka bace. Wa innahum la yaquluna munkaran min alqawli wa zura.
Allah ya ce su dai suna faɗan munanan maganganu ne. Allah ya ce kuma suna faɗin ƙarya ne cewa idan ka sake kwanciya da ita kaman ka kwanta da uwarka. Allah ya ce ƙarya ne, ba uwarka ba ne. Wa inna Allah la afuwun gafur, lalle Allah mai yawan afuwa ne, Allah mai yawan gafara ne. Jama'a mun fahimta? Kun ga dai ai an ɗauko hanyar gangaren soke wannan dokar. To sai Allah ya ce
والذين يظاهرون من نسائهم ثم يعودون لما قالوا فتحرير رقبة من قبل أن يتماسا ذلكم توعظون به والله بما تعملون خبير.
Allah sai ya ce wallazina yuzahiruna min nisa'ihim, waɗanda suke zihari wa matansu su haramta wa kansu matansu, thumma ya'uduna lima qalu, sannan sai su dawo da baya akan abin da suka faɗa. Yanzu kuma yana so a ci gaba da zama ko? Allah ya ce to akwai punishment tukunna. Jama'a mun fahimta? Idan mutum ya gagara fahimtar mata da yadda zai zauna da mata, wallahi malam ba hawan jini ba, hawan ƙwaƙwalwa ma sai kai. Domin za ka zo ka yi ka tobara kuma kana son ta. Haka mutanenmu suke yi. Mutanenmu sukan yi shika ɗaya, shika biyu, har su yi shika uku. Wallahi ba wai soyayya ne babu a tsakaninsu ba, iya zaman ne kawai ba su iya ba. Ƙarshe sai sun ƙare kwanan auren kwata-kwata, kuma tana cike da sonsa yana cike da sonta. To in ba masu tsoron Allah ba ne sai kuma a koma a fara fasadi. Jama'a mun fahimta? To duk wanda ka samu ba shi da ilimin zama da mata, ba shi da ilimin zama da mace, wallahi ba zai taɓa jin daɗi a rayuwarsa ba. To yanzu dai gashi ai sun yi zihari ko? To kuma yanzu Allah yake kuma sun dawo suna so a gyaro ta. To inda ba hanyar a gyaro ta da ba an shiga matsala ba kenan. Babu kyau, babu kyau, babu kyau ɗaukan hukunci musamman abin da ya shafi shika kawai a karon farko na ɓacin rai yana haifar da matsala. Akwai wadda ni na yi shari'a.
Na'am.
Gidansu irin family house ɗin nan ne, babban gida ne. To duk lokacin da ya shigo gida sai ya samu matarsan a cikin gida can family house ɗinsu. Sai ya yi ta kwana kira, wani lokaci sai ya tura yaro a je a kira ta. Wannan abun sai yana gullinsa. Rannan sai ya ce mata wallahi idan kika sake shiga cikin gida ba izini na, aurenki ya mutu. Yana rufe baki sai ta falla da gudu ya shiga gida. Yana rufe baki da gudu sai ta yi cikin gidan. To da yake ai gidansu ne ko, sai ya bi ta, ya je ya same ta ta shiga ɗakin matar yayansa, ya shiga ya kama ta, ya tsitsinka mata mari, ya ce na me da ke. Yaya wane ya ce mun yi faɗa ne, mun yi shika mun koma. Jama'a mun fahimta? To idan namiji bai san yadda mata suke da matsalolinsu ba, mace ta dinga sa maka ciwon kai. Amma idan ka fahimci mata da yadda ake zama da mata a bisa hasken Alƙur'ani da sunna, wallahi duk matsalar mace zai zo maka da sauƙi.
Allahu Akbar.
Wannan zai baka dama idan zaman zai yiwu za ku zauna a cikin nishadi, idan zaman ba zai yiwu ba kuma za ku rabu a cikin mutunci, ba sai kun tada kura ba. Ƴan uwana kuna fahimta? Ɗaya daga cikin matsalar da maza da yawa suke samu yake sa mata suke ba su ciwon kai shine su a tunaninsu mata su ma su zama kamansu, hankalinsu ya zama ɗaya. Ka fahimci magana? To daga lokacin da ka samu wannan tunanin, sunanka ka samu matsala da mata.
Na'am.
Ka san wani za ka samu shekaransa 40 Shekaransa 45, wani shekaransa 50, wani shekaransa 35, sai ya je ya auro yarinya yar shekara 18, sai ya dawo ya ce yadda yake haka da su yi rayuwa, irin hankalinsa, irin ya kamatansa, haka da su rayu. Zaman aure zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Wallahi malam, in dai mace ce kuma kana so ka ji daɗin zama da ita, a yi soyayya a wataya, wallahi sai ka dawo da shekarunka irin shekarunta. E in dai kana so ka more zama da mace, to ka dawo ka manta. In an zo jagoranci sai ka zama yallaɓoi, in an dawo soyayya sai ka zama kamanta. To da ka samu sauƙin zama da ita. Kuma idan za ka kalli wannan abin da muke faɗa da fiska na adalci, ita yanzu da ka aure ta shekaran ta 18 ko shekara 20, kai ka juya shekarun a kanka, lokacin da kai kake shekara 18 ko shekara 20, wallahi wani ma ko sallah a lokacin baya yi. Haka ne ko baka ba? A lokacin kai da kake da shekarun tan zaka samu a gida kai a lokacin wata ilma kuna sakandare a can kuna ta satan masaran mutane. Haka ne ko baka ba? Haka ne. To matsalan da ake samu kenan, sai mutum ya ce mace ce ba mace ce, wai sai ya ce sai ta dawo kamansa, tunaninsa da gwagwarmayarsa da abin da ya sani a rayuwa, wai sai ce tunaninta ya dawo level ɗinsa. Duk lokacin da bata dawo haka ba to matsala ne. To wannan kowace irin mace ya aura ba zai samu sauƙin rayuwa ba. Idan kuma ya samu wacce take da haƙuri da juriya, to sai ya ta cutar da ita, amma dai ita ba za ta ji daɗin zamantakewan ba. Jama'a mun fahimta? Hadisi ne ingantacce, al-Imam al-Bukhari ya fidda hadisin. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa istausu bin nisa'i khairan. Allah ya ce, annabi ya ce ku zauna da mata a cikin alkhairi. Annabi ya ce ku kyautata zamantakewanku da mata. Jama'a muna ji? Istausu bin nisa'i khairan. Annabi ya ce ku zauna da mata, ku ja hankalin junanku wajen kyautata zamantakewa a cikin alkhairi da mata. Annabi sai ya ce fa innal mar'ata khuliqat min dila'in. Annabi ya ce domin mace an halicce ta ne da ƙashin haƙarƙari. Sai ya ce wa inna a waje shay'in fi dila'i a alahu, mafi tankwasa daga cikin ƙasusuwan haƙarƙari, annabi ya ce na sama saman, to wadda ya fi tankwashewan, annabi ya ce da shi aka halicce ta. Jama'a mun fahimta? Labari kawai annabi ke ba mu, ko kuma yana so ya tsinkayar da mu cewa suna da matsala? Yana so ya nuna mana cewa suna da matsala. Jama'a mun fahimta? Ai ba tadi yake mana ba, yana so ya karanta mana ne cewa fa su mata suna da tankwasa, suna da matsala, saboda haka ka shirya yaya zaka zauna da ita. Jama'a muna fahimta? Wa inna a waje shay'in fi dilai a'lahu fa in zahabta tuqimuhu kasartahu. Annabi ya ce idan ka nace sai ka miƙe wannan kashin sambal, annabi ya ce sai dai ka karya shi. Ina jama'a mun ji kenan dai ina shi bayi miƙewa. To wanda yake da irin wannan karatun kaga ai zai shirya mai yadda zai zauna da mace. Jama'a mun fahimta? A wata riwaya da al-Imam Muslim ya fidda riwayar, annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa innal mar'ata khuliqat min dila'in. Annabi ya ce ita mace an halicce ta ne daga ƙashin haƙarƙari. Sai ya ce lan tastaqima laka ala tariqatin. Annabi ya ce ba za ta taɓa miƙe maka seti akan hanya ba. Jama'a mun ji? Ina da yanzu ana karantar da mu ne mu gane cewa dai suna da matsala ko, saboda mu san irin riƙon da za mu yi musu. Jama'a muna fahimta? Annabi ya ce lan tastaqima laka ala tariqatin, ba za ta taba miƙe maka akan hanya wai yadda kake so ku tafi a haka. Annabi ya ce ba zai yiwu ba. Sai kuma ya ce maka fa in istamta'ata biha istamta'ata biha. Annabi ya ce in da ka haƙura da haka ku yi soyayya ku ji daɗi a haka, annabi ya ce ka haƙura da haka. Sai ya sake cewa wa biha iwat, tana fa da tankwasa. Wa biha iwat, in ka ga maka ce tana da matsala. Annabi ya ce in da a zauna a haka a zauna, in ba da a zauna ba annabi ya ce ka sani dai tana da matsala. Jama'a mun fahimta? Ai duk wannan addinin mu ya karantar da mu ne cewa kai ba ɗaya kake da mace ba. Jama'a mun fahimta? A wani hadisi yake cewa, yake ce musu naqisatu aqlin Wa dini, masu tawayan hankali, masu tawayan addini. To tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta su da tawayar hankali, ashe kai ana gaya maka cewa ka shirya yaya za ka zauna da ita ne. Jama'a, mun fahimta ko ba mu fahimta ba? To idan mutum ya jahilci haka, to mace sai ta bashi wahala. Kuma ba ba ta son shi ba, tana son shi. Ba ba ta son shi ba, tana son shi. To abubuwa biyu ne, sai a kalli janibin karkata na ɗabi'arta na mace, sai a bata uzuri. Jama'a, mun fahimta? Ɓangaren da aka fahimci shegantaka ne da rashin kunya, sai a mata wa'azi, sai a ɗauki matakan da shari'a ya dace don gyaran abun. Jama'a, mun fahimta? Idan kuma wannan karkata ne irin na ɗabi'arta na mace, to nan kuma sai a bata uzuri, a ci gaba da ƙoƙarin tare wannan abun yadda ba zai haɓaka kuma ya wuce gona da iri ba. ‘Yan uwa, muna fahimta? Haka ake zama da mata. Ka san wani idan ya shigo ya ga abin da bai so, idan ya ɗauko ashar ya dinga feshi, har yarensu sai ya feshi. Haka ne ko? To duka wannan ba daidai ba ne. Yana daga cikin matsalar da muka samu babba a wajen zamantakewa, rashin kiyaye hakkokin ma'aurata da kuma kyautata zamantakewan yadda kowa zai ji daɗi. Su abin da suke buƙata kansu, bukatanta, burinta, abin da take so kawai a yi mata, a yi mata. To idan ta zo ta samu da irin wannan, shi ma wadda abin da yake so a yi mishi kawai a yi mishi, to sai a samu iltika'us sakinaini. Jama'a, mun fahimta ko? Ka san yanzu haka ake neman aure. Idan mutum zai nemi aure, sai yana so a nema mishi ustaziya mai tarbiyya, mai kaza, mai kaza, mai kaza. To ita ma can tana Allah ya bata nagari. To sai ku zo ku haɗu, kai kana neman banza, ita tana neman banza. Domin galibin ƴan matan nan da kuke gani, kowa so take inda za ta huta. To shikenan, kai ma sai ka samu kana neman inda za ka huta. To kaga ai ba hutu. Mace tana so ta huta, miji na so ya huta. Kaga ai ba mai ma wani ɗawainiya. Haka ne malam. Idan wani ya zo yana neman matar da zai aura, in yana gaya maka sai ka ɗauka mafarki yake yi. Eh, ai na taɓa gaya muku, wani ya zo ya same ni ya ce min, "Malam, ina da bukatan aure, ina da bukatan aure a cikin ɗalibanku, idan an samu fara, kyakkyawa, doguwa, alarammiya, kuma ta yi boko ko da sakandare, takan ɗan iya magana da Larabci da Turanci, kuma ta samu tarbiyya, kuma iyayenta dattawa ne." Na ce, "To kai yanzu don Allah ne in na samu wannan sai in kira ka? Eh, ni yanzu in na samu wannan sai in kira ka?" To kaga wannan ai in ka ce mafarki yake yi, ai duk ɗaya. To yadda ya tsara duk abin da ya tsara nan, to ita ma tana can tana tsaro irin nata. To abin da ya kamata shine mu yi ƙoƙari mu tsaya akan tarbiyya na addini. Mata, a ji tsoron Allah, a tsaya bisa karantaswan addini. Hakkokin mazajenku ku ba da shi, zai zama sanadiyar samun rahamar ku a ranar alkiyama. Maza, a ji tsoron Allah, a ba wa mata hakkinsu, yana daga cikin mafi girman hakki da za a tambayi mutum akan sa ranar alkiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, war rajulu ra'in fi ahli baiti wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Kowane magidanci mai kiwo ne akan iyalan da suke karkashinsa a cikin gidansa, kuma shi abin tambaya ne game da wannan kiwo a ranar alkiyama. Allah ya sa mu dace. Allah ya ce, wallazina yuzahiruna min nisa'ihim, waɗanda suke zihari wa matansu, thumma ya'uduna lima qalu, sannan su sake dawowa ga abin da suka faɗa, ya haramta matar wa kansa. To bayan ya huce, yanzu kuma sai ya ji yana da bukatan ya ci gaba da zama da ita. Allah ya ce fatahariru raqaba. Allah ya ce to sai ya yanta bawa. Jama'a, mun fahimta? Sai a nemi bawa, babba ne, yaro ne, Mace ce, namiji ne, dole dai kafin ya sake kusantar wannan matan, Allah ya ce sai ya yanta bawa. Waɗansu malamai ma suka ƙayyade, suka ce kuma bawan sharaɗi ya zama musulmi ne. Jama'a mun fahimta? Fatahriru raqaba, Allah ya ce to sai ya yanta wuya, sai ya yanta wuya, ma'ana ya yanta bawa, min qabli an yatamassa, Allah ya ce kafin su kusanci junansu, kafin a ci gaba da zamantakewa na auratayya. Zalikum tu'azuna bihi, Allah ya ce wannan shine abin da ake muku wa'azi da shi, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokin Allah. Wallahu bima ta'maluna kabir, lalle Allah masani ne game da abin da kuke aikatawa. Sai Allah ya ce
فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين من قبل أن يتماسا، فمن لم يستطع فإطعام 60 مسكينا، ذلك لتؤمنوا بالله ورسوله، وتلك حدود الله، وللكافرين عذاب أليم.
Allah sai ya ce faman lam yajid, to wadda bai samu wuya da zai yanta ba, ma'ana wadda bai samu bawa da zai yanta ba, watakil babu bayin, watakil bawan yayi tsadan da ba zai iya saya ya yanta ba. Allah ya ce fa siyamu shaharaini mutatabi'aini, Allah ya ce to sai ya sabi azumin wata 2 jere babu hutu. Kaga ai ya faɗi mai tsada. Haka ne. Faɗe-faɗe a cikin aure matsala ne.
Ainu.
Wallahi dan sake ki, wallahi in kin ƙara, wallahi dan sake ki, duk wannan ba mafita ba ne. Ita mace ba a gyara ta da buɗe ido.
Na'am.
Jama'a mun fahimta? In dai mace wa'azi bai mata ba, share ta ayi watsi da ita bai mata ba, a mata hukunci bai mata ba, kar ka ɗauka akwai abin. Ita mace ma idan ta gane kai irin mai saurin hawan ne, to yadda ka san diyari take da shi na gano abin da yake bata maka rai. Idan ka zo ka ce dan me na ce ki dawo ƙarfe 2 sai ƙarfe 3 ka gama bala'i, to ta yi kifin kenan. Duk ran da za ta kunsa ma bakin ciki sai kusan ƙarfe 6 sai ta dawo. To ba shi kenan ba, in ka kore ta ma da ka yi biko. Jama'a mun fahimta? To idan kana so ka yi maganin mace, in dai wani abu ka fahimci da gangan take yi, ka ce ta dawo 2 sai ta dawo 3, to ka share ta.
Na'am.
Domin ta gama shiryo za ku zo ku yi bacin zuciya, sai ka bar abin ya wuce, za ta ce ha to me yake faruwa, to kaga ai ka bata ruwa. Eh haka ne, ta yi tsammanin za ka zo ka yi fada ko wani abu makamancinsa, sai ka share ta. Da daddare sai ta fara bacci, sai ka tashe ta ka ce mata wacce ki ji tsoron Allah, ba ni da sha'awan in dinga yin abun da zai dinga bata miki rai.
Allahu akbar.
Ba na hana ki zuwa ki kai wannan lokacin ba ne don ba ni so ki je ki gaida iyayenki ko ƴan uwanki, amma mu musulmai ne, muna da addini kuma muna da tsari.
Allahu akbar.
Bai kamata ke matar aure ki dinga kai lokaci kaza a lokaci kaza ko lokaci kaza a anguwa ba. Gidan da zaki jan nan ai ba sai ka mata bayani. In ta ce maka to kai haƙuri, in Allah yadda ba zan ƙara ba, sai ka nemi ko 200 sai ka bata kyauta, za ta gyara. Amma in ka zo ka hauta da faɗa kawai haka, to sai ta sake tocin ɗinka nan gaba. Jama'a mun fahimta? To za ka yi zuciya ne? Za ka yi zuciya ne? Za ka yi zuciya ne da mace?
Allahu akbar.
Allah ya sa mu dace. Allah ya ce faman lam yajid, wadda bai samu bawa da zai yanta ba, fa siyamu shaharaini mutatabi'aini min qabli an yatamassa, to sai yayi azumin wata 2 jere. Allah ya ce kafin su kusanci junansu. Faman lam yastafi, Allah ya ce wadda bai samu iko ba, ba zai iya azumi ba, wata shi ba lafiyayye ba ne ba. Allah ya ce fa it'amu 60 miskina, to sai ya ciyar da miskinai 60.
Na'am.
Ha? Miskinai 60? Ka gwada 60 ɗin yanzu ka gani. Jama'a mun fahimta? To amma kun ga ai matakan da Allah ya bayar, abin da yake buƙata a fara shine yan tabawa ko? Sai ya ce faman lam yajid, wanda bai samu ba. To kan kenan sai ya zam na farkon bai samu ba tukunna aje na biyu ko? Sai ya sake cewa faman lam yajid, Wadda bai samu ba, ba wai haka kawai zaka zo ka canki wadda kake so ba, wadda ya fara nuna maka shi zaka yi. Idan bai samu ba sai ka je na biyu, idan bai samu ba sai ka je na uku. Jama'a mun ji ko? Ai cewa yake faman lam yajid, faman lam yajid, wadda bai samu ikon yin wadda aka dora shi ba to sai ya koma mataki na biyu. In uwa muna fahimta? Allah ya ce faman lam yajid, faman lam yastati, wadda bai samu iko ba, fa it'amu 60 miskina, to sai ya ciyar da miskinai guda 60. Zalika litu'minu billahi wa rasulihi. Allah ya ce mun shar'anta muku waɗannan hukunce hukunce ne don ku zan kun yi imani da Allah da manzonsa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Domin bin dokokin Allah ai shi ke tabbatar da imanin bawa, haka ne ko?
Na'am.
Allah ya yi doka ka bi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya maka hukuncin Allah ka bi. Wannan ai shine imani ko? Allah ya ce to waɗannan dokoki mun shimfiɗa su ne domin ku kiyaye su, hakan ya tabbatar da imani a cikin zukatanku. Litu'minu billahi wa rasulihi, don ku yi imani da Allah da manzonsa. Ashe kenan bin dokokin Allah, bin shari'ar Allah, Allah ya ce shi yakan zama tabbatuwar imani a zukatan bayi. Jama'a mun fahimta? Shi kuma yin zihari, ai mun ji abin da Allah ya faɗa. Abu na farko ya ce ma hunna ummahatihim, su dai matan ba iyayensu ba ne. Wanda ya ce matansa kaman uwarsa, Allah ya ce ba uwarsa ba ne. Allah sai ya ce wa innakum la yaquluna munkaran min alqawli wa zura. Allah ya ce wannan maganan da ake faɗa na zihari din, Allah ya ce munkaran min alqawli, mummunar magana ce, wa zuran ƙarya ne. Kenan kun ga ai Allah bai so a yi ta ko? Saboda me? Saboda Allah ya ambace ta mummunar magana, Allah ya ambace ta ƙarya ce. Ka faɗi abin da ba daidai ba ne, abin da Allah bai so, abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai so. Jama'a mun fahimta? Allah ya ce zalika litu'minu billahi wa rasulihi. Allah ya shar'anta muku waɗannan hukunce hukunce ne, yayi muku wa'azi ne litu'minu billahi wa rasulihi, don ku yi imani da Allah da manzonsa. Wa tilka hududullah, Allah ya ce waɗannan kuma dokoki ne na Allah. Jama'a mun fahimta? Dokoki ne na Allah. Cewa dokoki ne na Allah ba ana kiranmu da mu kiyaye su ba, ana kiranmu da mu kiyaye su. Don Allah ‘yan uwa mu dinga kiyaye tsari na addini a cikin rayuwarmu. Shi zai ba mu sauƙi a cikin rayuwa, shi zai ba mu sauƙi a cikin rayuwa. Allah ya ce wa tilka hududullah, waɗannan dokoki ne na Allah. Allah ne ya gindaye waɗannan dokoki a kore maganan zihari a tsakanin al'umma, a kore haramta mata wa kai. Idan hakan ya afku, to ga kuma dokokin Allah da sai an bi su kafin a zo a ci gaba da zamantakewan auratayya. Jama'a mun fahimta? Walil kafirina azabun alim. Allah ya ce na ga kafirai azaba mai tsanani, na ga kafirai azaba mai raɗaɗi a ranar alkiyama. Ma'ana wanda ya kafirce ma Allah, ya juya baya ma Allah, ya juya baya ma dokokin Allah, to akwai azaba mai raɗaɗi akan sa ranar alkiyama. Allah ya sa mu dace. Bayan Allah sai mu kwana a nan, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu sai mu zo mu dora daga inda muka tsaya. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Amin, amin.